الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
نعم. وقوله تعالى: إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
Ana cikin fasali na huɗu ko na biyar wanda yake bayani akan al-ikhbaru anil mughayyibati. Alƙali ya kulla wannan fasali don yayi bayanin irin mu'jizar Alƙur'ani ta ɓangaren ba da labari da gaibu, ma'ana abin da bai faru ba ko ba a san shi ba, Allah tabaraka ta'ala ya zantar da shi a harshen manzan Allah. Annabi sallama ya ba da labari da shi, sai kuma abin ya faru yadda manzan Allah ya ba da labari. Wannan shine al-ikhbaru bil gaibi, ba da labari da gaibu, abin da bai faru ba, ba a yi shi ba, sai kuma Allah tabaraka ta'ala ya zantar da shi a harshen annabi, sai a ji shi daga bakin manzan Allah. A ba daga baya ko sai a ji abin ya afku yadda annabi ya ba da labari. Yana daga mu'jizar Alqur'ani faɗin Allah madaukakin sarki: inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Haƙiƙa mu ne muka saukar da Alqur'ani, in ji Allah, kuma mu ne za mu kare Alqur'ani. Wannan littafi wanda Allah tabaraka ta'ala yayi alƙawarin babu abin da zai canja shi matuƙar zamani, matuƙar wanzuwar ɗan adam a doron ƙasa, to Alƙur'ani zai ci da dawwama kamar yadda Allah ya saukar wa manzon Allah. Kuma Allah ya yi alƙawarin babu wanda zai canja Alƙur'ani, Allah ya ƙyale shi. Kuma Imamu Shehu Gibrima, Allah ya ƙare da gare shi, ya yi littafi Annawafikhul Itriya, wanda yake bayani akan sharhin littafin Ishiriniya wanda muka taɓa saukewa ko a karatunmu na Maulidi. To a ciki yana bayanin akwai wata maɗaba'a da aka yi a Misra, akwai wani Bayahude da ya musulunta, sai ya yi maɗaba'a ta Alƙur'ani don a buga Alƙur'ani a sauƙaƙa wa musulmai, kuma a yi shi da yawa a raba shi a duniya. To da ya buga Ƙur'anin sai ya yi wani abu guda ɗaya, sai ya cire kalma ɗaya a cikin Ƙur'ani. Aka buga shi miliyoyi, aka tarwatsa shi duniya. Shine wa man yabtagi ghayra al-islam dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati. To sai ya cire gairu din, sai zama ko wa man yabtagi al-islam dina falan yuqbala minhu.
Subhanallah.
Allah ya ce duk wanda ya riƙe wani addinin musulunci, Allah ba zai karɓa ba, kuma yana daga cikin taɓaɓɓu asararru. Shikenan shi ko sai ya cire wa man yabtagil islam dina, sai ce to duk wanda ya riƙe addinin musulunci a matsayin addini, to Allah tabaraka ta'ala zai tabar da shi, kuma Allah ba zai karɓa ba. Wannan kalmar kurum ya cire, aka buga Alƙur'ani miliyoyi, aka sake shi duniya. Sai da malamai suka duba aka karanta, sai aka gano. To da aka gano niyyarsa nan gaba da shekara 20 Alƙur'anin da yake hannun mutane duk ya fara ɓacewa. To shikenan ya amfani da wannan, sai ya zamanto ya tabbatar da da'awarsu cewa musuluncin ma Ƙur'ani ma ya soke shi. To sai aka yi Allah ya ankarar da musulmai, kuma aka nemo duk wa'annan Ƙur'anan da su da inda suke, aka yi ta ƙona su, aka yi ta ƙonawa saboda wannan kalma ɗaya da ya cire, wa inna lahu lahafizuna. Su kuma kafirai sai suka yi tunani kafin wannan lokacin, yaya za su yi su shagaltar da mutane, wato musulmi, gabarin Alƙur'ani, domin matuƙar an riƙe Alƙur'ani to za a tsira a gurin Allah, matuƙar aka ba Alƙur'ani to taɓewa ta zo ma halitta. Sai suka yi ta mitin da conference conference da tarurruka iri-iri a duniya, yaya musulmai za su bar Alƙur'ani. To a nan sai wani ya ba da shawara, ce to ai abin da za a yi, sai ya ɗauki Alƙur'ani sai ya keta ya yayyaga, sai ce in ne haka wa shi kenan ba. Sai wani ya ce ina, ai kai ka yaga takaddun Ƙur'anin, yana nan a kirazansu a cikin zuciyoyinsu, ya za ka yi ka fitar da shi? To suka rasa yadda za sai suka ce to abin da za a yi, Kalmas, wani katon arne, sai ce to shi ga shawararsa, abin da za a yi da Alƙur'ani, wato nushbi'uhum bil masarahiyati an kitabillah.
Bil masrah, mu shagaltar da musulmai da wasanni da fina-finai don su manta da Alƙur'ani. Sai ka ce wannan ita ce shawarar da duniya za ta ɗauka yadda za a shagaltar da musulmai daga barin Alƙur'ani. To shikenan, Allah ya kira shi inna nazzalna zikira a matsayin zikiri. To shikenan, kai kuma sai aka shagaltar da kai da fina-finan Hausa, aka shagaltar da kai da fina-finan Turawa, aka shagaltar da kai da na Indiya, aka shagaltar da kai a wayoyinka da komai naka. Ƙoƙari kake yi kawai kaga wannan fim ɗin. Mutum ya zauna a gaban TV ƙarfe 8 zuwa 9, 9 zuwa 10, 10 zuwa 11, 11 zuwa 12, yana gama sai a bara in duba nan tashar, yana duba wata tashar ko sai ga ana wani fim mai kyau. Kai, ashe ni tun da zama ake wannan, sai mutum ya tsaya. Daga nan sai ƙarfe 2 dare ta, daga nan sai ƙarfe 3, daga nan ko sai ya ji asubahi ta. An shagaltar da shi gabarin Alƙur'ani. Ba a hana ka Alƙur'anin ba, amma dai Alƙur'anin, ya rabbi inna qaumi ittakhazu hadha alqur'ana ne, gashi nan a gidanka a aje, amma dai kai da Qur'ani sai kallo. Shikenan, gari na wayewa, ana dawa masallaci kuma sai a ce to mu shagaltar da su da sauraron labarai mana su ji mai duniya take ciki, sai a kamo America. Shikenan, minti 30 ana nasa a BBC, lokacin BBC yayi, ana gama sai ce a Deutsche Welle ta kama yanzu, ana ce lokacin Faransa fa ta zo. Shikenan, 8 ta yi, ato ai yanzu ai makaranta kuma ofis za a tafi, aiki za a tafi, sai a yi wanka, ana fitowa kuma ga jarida akan titi.
Na gode.
An shagaltar da kai gaba ɗaya, ba ka da awa ɗaya da kake iya duba Alƙur'ani. To tun daga nan sai aka samu rabuwa da Alƙur'ani daga wajen mutane. Yanzu aka ɗauki wani, in ba watan azumin nan yanzu ba, wani ya sauke Alƙur'ani, wallahi ya manta lokacin. Daga Bakar zuwa Nasi ya sauke dan Allah, dan Ƙur'ani zikiri ne yayi, wallahi wani in ba daga bana ba sai baɗi ya sauke Alƙur'ani. Shi in ka ga ya kula da Alƙur'ani, kasuwa ce ta tushe ko wajen aiki ne aka samu matsala, ya ce to a taimaka mana a karanta mana Ƙur'ani ko ai mana sauka don Allah, abu kaza ya taso. Amma shi ya ɗauki Ƙur'ani dan littafin Allah ne, zancen Allah ne, mu'ujizar manzon Allah ce. To an shagaltar da shi, ba shi da wannan lokacin. Kan ma matasan mu su ji labari. To wannan dai yahudanci ne da aka kirkire shi sama da shekara 100, aka shigo da shi don a shagaltar da mutane daga Alƙur'ani. Tun ana TV mai kala, yanzu flexima ake. Tun daga wannan white, black and white ma aka dawo mai kala, aka dawo kuma yanzu gashi halin da ake ciki. So haka yanzu to gashi ma a wayarka, kafin ka ga mutum ya buɗe waya wai zai karanta Ƙur'ani, ya buɗe waya ya kalli labarai, ya kalli kaza, ya kalli kaza, ya kalli kaza, bai tsaya ya karanta aya ɗaya ta Alƙur'ani ba. Amma dai ban sani ba ko ba haka ba ne, ni nake ganin haka. Kafin ya buɗe Ƙur'ani, a mutum 100 ya ce ya buɗe wayarsa Ƙur'ani yake yi, in ya duba wata aya ta Ƙur'ani ya manta ko wani izifin yake so ya karanta, an samu mutum 99 sun duba labarai, sun duba fina-finai, sun duba saƙonni a cikin wayoyinsu. An shagaltar da musulmai ga barin Ƙur'ani, shi yasa Ƙur'anin bai da daraja, bai da kima a gurinsu. Har ta kai yanzu za a yi sauka Alƙur'ani a makaranta, uba ya fi ƙarfin ya zo ya taya ɗansa saukar Ƙur'ani, sai ga sai dai mata aka bawa. In ka tara taron da aka yi na saukar Ƙur'ani a makaranta, sai ga fiye da rabi mata ne. Ina mazan suke? An shagaltar da su daga barin Ƙur'anin, ba ma nasu ba, na yara. To wannan da sisa ce da aka yi dan araba musulmi da Alƙur'ani. Tunda yana nan a kirajensu, to an shagaltar da su, ba sa karantawa. Ɗauki matasa iri-irin kaɗan shekara 18 zuwa ƙasa, daga shekara 18 zuwa 25 zuwa 30, mutum nawa suka yi saukar Ƙur'ani a makaranta daga farko zuwa ƙarshe? In sun sauka, mutum nawa ne a wata suke iya saukar Ƙur'ani? Mutum nawa ne a shekara suke iya saukar Ƙur'ani? Ka ɗauka a cikin sa'o'inka da abokananka, sai kai banda ma wanda suka shekara 30 zuwa 40, daga 40 zuwa 60, sai ka rasa ma me suke yi a rayuwa. In ko da ma ɗan boko ne da ubansa da ya taimake shi a rayuwa ba, boko ya koyar da shi. Dan ya koyar da kai boko, bai taimake ka ba, duniya ya taimaka maka, ba lahirar ka ba. To ubansa ya koyar da shi boko surfan, babu addini a ciki, sai ran da ya girma ya ritaya, sannan sai ta neman jaridu kuma. Ga katon gilas a idansa, amma jarida yake kalla.
Subhanallah.
Ya harɗe kafa nan, in yamma ta ya koma nan, wani labari ya zo, an ƙara aiko masa da wata jarida, ita zai yi yana karantawa. In ma ya karanta din, ya karanta ya tara da yawa, wata rana sai a dawo ana review kuma, ɗauko jarida kaza, sai a zaro ta, Sai a zo a sake duba a karanta, ai a jarida kaza akai kaza. An tafi kan da rayuwar tasa, zai je wa da Allah sifir, bai da komai a zuciyarsa, a cikin zuciyarsa na Alƙur'ani. Wato zai je wa Allah kango yana mushe, haka zai je gaban Allah. Duk zuciyar da ƙirjin da babu Qur'ani a cikinsa kamar gida ne fafakakke kuma aka cika shi da mushe. To haka ka cika kirjinka da jarida. Mutum ya tsufa ya gama aikin gwamnatin kuma bai iya karanta Qur'ani ba. Ya tsufa, iya abokai duk sun tarwatse, sai dai majalisa a zo a zauna da abokai irin ka da suka yi ritaya, a yi na ana hira ko a kai yamma ko a kai dare, ba zikiri, ba ambatan Allah, ba a riƙe carbi, ba a salatin manzon Allah, ba a istighfari, ba a la ilaha illallah, ba a iya karanta Qur'ani ba. To dan boko kenan. In ko dama jahili ne da ya taso wasa yayi ta jahilcin sa a rayuwa, bai iya komai ba, to in ya girma sai dai kiwon dabbobi kuma.
Subhanallah.
Sai a ɗaura dabbobi a soro, shi kuma yana waje da 'yan sandarsa da kujerarsa ya riƙe, ga kuma kwanan abincin dabbobi, shi ne aikinsa. To shi ba shi da dama da zai karatun, bai iya karatun komai ba, bai je boko ba, bai je islamiyya ba, bai da komai. Shikenan aikinsa kenan. Daga nan ya tashi ya koma nan, ya gane ya koma cikin soro, daga nan ya koma, har kuma mutuwar ta zo masa yana nan bai da komi. To matasa, ku kuka da kanku, ka iya karanta Alƙur'ani, ka san abin da zaka dogara da shi in ka tashi da safe, ko izifi bibiyin nan. Maulana Mushu Ahmad Tijjani cewa ya aƙalla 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 wanda yake muƙaddami na ɗariƙa sai ya sauka Ƙur'ani a kwana 30. Kullum sai ya yi izifi 2, kullum ya yi izifi 2, to zai sauke Ƙur'ani a kwana 30. A biyu ba fa. So da aka to Allah an shagaltar da mu gabanin Ƙur'ani, kuma yanzu babu Ƙur'anin a tare da mu. Makarantun da suke na Alƙur'anin ma babu ruwanmu da su, ba mu damu da su ba. Yanzu yaron ka sai ka biya masa dubbai a makarantar boko, amma ta hafiz islamiyya wannan ta fi ƙarfin ka. Eh, gani kake asara za ka yi a ba ma malaman kuɗin tafis ɗin, amma kuɗin bokon ba ka ƙyashin da kake gina masa rayuwar duniya, amma rayuwar lahira baka taimake shi akan ta ba. So da ka wannan saƙo ne na Allah, Alƙur'ani zikiri ne, riƙe shi, karanta shi zikiri ne, kula da shi kula da addinin Allah ne. So ake a raba mu da shi.
Na'am.
So da haka Allah ya ce mun saukar da Alƙur'ani kuma mu ne za mu kiyaye shi. So da haka ba wanda zai zo da wata ɓanna a cikin Alƙur'ani Allah ya ƙyale shi, sai an fita da shi, yaro ƙarami zai masa gyara.
فكان كذلك.
Sai ko Alƙur'ani ya zamanto haka, ba wanda za su iya ɓatar da Alƙur'ani ko su lalata Alƙur'ani ko su cushe a cikin Alƙur'ani, domin propaganda tasu shine alqada'u ala mahawil Qur'ani, shine farfaganda yadda za su shafe Alƙur'ani a doron ƙasa. Ga Ƙur'anin amma ba a ganin kwarjininsa. Yanzu da an ce za a mutum ya rantse da Ƙur'ani ba kowa gudun sa yake, ko ba haka ba? Za a gewaye Ƙur'ani kowa gudu yake. Yanzu ba an cire wa mutane ganin girman Ƙur'ani. Sai yawa da masa ko Ƙur'ani aka kawo zan rantse, yana ganin Ƙur'anin ba komai ba ne, baya ɗaukar sa da daraja da kundin annabtan manzon Allah ne ba, kuma kace za ka rantse da shi. Sai aka cire duk wannan ƙasashin babu a cikin zuciya kawai. Mutum yana ganin Ƙur'ani a ƙasa ko a duk bai damu ba, amma da kuɗinsa ne ɓaci a guje zai je yana dafewa, wannan ai kuɗinsa ne, a san darajarsa. To mu kula.
لا يكاد يعد من سعى في تغييره وتبديل محكمه من الملحدة والمعطلة، لا سيما القرامطة.
Wal mu'attilati. Alƙali ya ce duk da Allah ya faɗa ya kiyaye Alƙur'anin nan, ya ba shi tsaro ta ba yadda za a yi tila ya tihil batil min bayni yadayhi wala min khalfihi, ba za a iya cimma Alƙur'ani ba. Yace amma tare da haka wallahi ba za a iya ƙidanya mutane da al'ummatai da jama'u da suka tafi wajen ƙoƙarin canja Alƙur'ani ba ko canja hukuncin Alƙur'ani, min al-mulhidati, daga mulhidawa waɗanda suke communist, wanda suke cewa babu Allah, wal mu'attilati, da kuma mu'attilawa.
نعم. لا سيما القرامطة.
Alƙali ya ce ai wanda ma suka fiye ƙoƙarin canja Alƙur'anin, su ɓatar da Ƙur'anin, babu kamar ƙaramiɗawa. Ƙaramiɗawa su ma wata zumra ce, wata ƙungiya ce a cikin jama'an musulmi da aka yi, wanda su ƙaramiɗawa asalinsu mutane ne da musulunci ya zo ya same su, asalinsu daga Kufa suke, amma sun zauna a Hajara, nan wata kasuwa a Madina. To zuwan manzala sallama sai ya shafe su, suna da ɗaukaka, suna da daraja. To zuwan addinin musulunci Madina sai ya shafe su, aka daina jin su. To wannan abin ya dame su, ba yadda za su. Sai daga baya barorinsu a wannan lokacin Da suke wato kamar yaran gidansu, barori. Sai Allah kuma ya girmama su, aka ba su kuma hilafa, suka zamanto su ne sarakunan musulmi, su ne Marwanawa. Tun daga Marwana bin al-Hakam sai aka ba su, suka zama su ne wato suke shugabantar duniya. To waɗannan ƙaramiɗawa sai abin yayi ta damun su a zuciyarsu. Yanzu a ce yaran gidanmu, barorinmu, bayinmu su ne za su zama shugabanninmu, suna juya mu? Ai ba zai yi ba. To wannan abin ya ɓata musu rai, suna ta baƙin ciki, sai suka ce to za su ɗauki mataki. Amma matakin da za su ɗauka, za su fita daga musulunci, za su fita daga cikin musulunci. A zuciyarsu su ba musulmai ba ne, amma a zahiri za su dinga aikin musulunci. To kaji yadda su a da'awarsu ta farko, domin me? Suna so su kau da mulkin Marwanawa, su dawo da waccan martaba tasu da Allah ya ba su tun a farko. A dalilin wannan kaga hasada kenan ko? Kaga daga hasada kenan abin ya juye. To sai suka yi tafi, sai suka zama sun yi ƙungiya ta yi ƙarfi. Duk wasu ƙaramiɗawa suka haɗu, sai suka raba kansu gida huɗu, suka ba da wakilai gabas, yamma, kudu, arewa. To wanda aka tura shi Kufa shine wanda ake ce masa wato Hamdan, ko kuma sai ya sauka a hannun Hamdan bin Qurmit. Shi Hamdan din shi a Kufa yake, sai ya karɓi wannan baƙurmi ɗin, ɗan ƙabilar Ƙaramiɗawa ɗin, sai ya sauke shi a gidansa, sai ya bayyana a matsayin malamin addini kuma taƙiyi mai tsoron Allah, mai gudun duniya. Haka mutane suka taru a gindinsa, yana ta ba da karatu, yana ta ba da ilimi. To da ya ga al'umma ta taru an yawa, sai ya fara fito da aƙida. Saboda haka shi yanzu shine al-muntazir, Mahadi al-Muntazir, wanda manzo Allah ya ba da labari zai zo, to shine. Sannan kuma shine kalmatin minhu ɗin nan ta Annabi Isa, shine kalman nan da Allah tabaraka ta'ala yake faɗa ta Annabi Isa, to shine. Saboda haka yanzu abin da zai fare musu, ya sauƙaƙa musu sallar asuba ba dole bace, kuma dukkan sallan ma guda biyu za a yi biyu lokacin asuba in an ga dama, sannan kuwa da magariba ta yi, ko kafin a yi magariba ko bayan an yi magariba, a yi sallah raka'a biyu ta wadatar, duk sallolin an shafi. Sannan azumi sau biyu za a yi kawai a shekara, kwana biyu kawai za a yi, ba wai wata za a ɗauka ana yi ba, kwana biyu kawai za a yi azumi. In aka yi azumin nan na kwana biyu shikenan, a watanni guda biyu, kowanne a yi ɗaya a yi ɗaya, shikenan, shikenan an gama azumi. Wannan ita ce babbar da'awarsu Ƙaramiɗawa, wata zura ce a cikin addinin musulunci. Kai ƙarshe sai da suka kai shekara 80 suna mulki, suna da'awa da wannan da'awar tasu. Kai ƙarshe akwai wani da ake kiransa da suna ko Jarhum ko wane ne, na manta sunansa, shine ya zama jagora, ya ja tawaga har sai da ya tafi garin Makka ranar Tarwiya, ana gobe za a fita Arfa, ya ce duk musulman da suka je lokacin nan sai an kashe su. Shekara ta 317 aka yi wannan daudalar, aka dinga kama musulmin da za su fita Arfa gobe da kayansu, aka dinga yanka su ana zuba su a cikin rijiyar Zamzam. Suka balle ƙofar Ka'aba, aka girgije ta, aka zubar. Sannan aka sa dundurusu aka dinga bugon bangon Ka'aba sai da aka cire Hajarul Aswadi. Sannan suka ɗauke suka tafi da shi wurinsu. Sai da aka samu Aljauhariyun lillahi, wani gwarzo da aka yi, shine shi kuma ya je ya yaƙe su har Allah ya sa kuma aka yi nasara da su. Amma Hajarul Aswadin ma ba su ba da shi ba, sai da wata annoba Allah ya sauka musu da wata annoba, suka dinga mutuwa, suka dinga mutuwa. Sannan aka tura kuma suka dawo da Hajarul Aswadin bayan an karya yaƙin nasu. So wayannan su ake kira Karamidawa. To su aikin da suke na Alkur'ani, ƙoƙari suke duk wata aya da ta yi bayani akan Annabi sallama sai su goge ta. Duk wata aya da ta yi bayani akan darajar manzo Allah sai su goge ta, sai su canja da wani abu. To su suka yi ta ƙoƙarin yadda za su bata Alkur'ani, ƙoƙarin yadda za su bata Alkur'ani. To su ne wayannan Karamidawa a takaici.
فأجمعوا كيدهم.
Karamidawa suka tattaro dukkanin kaidinsu da dabarunsu Suka tattaro ƙarfinsu.
وحولهم وقوتهم. اليوم
Nayifan ala 500 amin. Yau ɗin nan in ji alƙali da yake bayani ya ce kusan shekara 500 da lokacin Karamidawan nan. Shekara kusan 500 in ji alƙali.
To kaga daga can da yake shekara 500 zuwa yau, ai an samu kusan shekara 400. Don haka da wannan magana yau kusan shekara 900 da su ƙaramida wannan. Tunda a ƙarni na huɗu, 317 aka gama da wannan daular tasu.
نعم. فما قدروا على إطفاء شيء من نوره.
Duk da wannan ƙoƙarin da suka yi da ƙarfin da suka yi, Allah bai ba su iko sun buce hasken Alƙur'ani ba.
ولا تغيير كلمة من كلامه.
Ba su iya canja kalma ɗaya daga kalmomin Alƙur'ani ba. Allah ya kiyaye abinsa.
Na'am.
Yana nan.
ولا تشكيك المسلمين في حرف من حروفه.
Kuma ba su samu damar samun musulmai kokwanto a cikin harafi daga harafin Alƙur'ani ba.
والحمد لله.
Alƙali ce mun gode wa Allah, har yanzu Ƙur'ani yana nan kamar yadda aka sauka wa manzon Allah. Duk wani maɓannaci da zai yi ɓanna, tuni an riga an yi irin ɓannarsa a baya.
نعم. ومنه قوله تعالى.
Yana daga faɗin Allah madaukakin sarki daga ba da labari da gaibu.
سيهزم الجمع ويولون
Sayuhzamul jam'u wa yuwalluna dubur.
وقوله.
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
قاتلوهم يعذبهم الله بأيديكم.
Qatiluhum yu'azibuhum Allah bi aydihim.
الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
وقوله.
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى.
Huwa allazi arsala rasulahu bil huda.
الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
وقوله.
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
لن يضروكم إلا أذى.
Lam yadurrukum illa aza wa in yuqatilukum.
نعم. الآية.
Karanta ayar zuwa ƙarshe.
وكان كل ذلك وما فيه من كشف أسرار المنافقين.
Duk wannan yadda Allah ya faɗa ɗin nan, hakan nan abin ya tabbata. Allah yana bayyanawa yadda Allah ya faɗa, annabi ya ce za a yi kaza, wato sai yuzamul jam'u wa yawalluna duhur a yanar yaƙin Badar ne. Da daddare ana gobe za a kafsa, annabi ya ce na tarwatsa wannan rundunar tasu, gobe za ku ga suna gudu sun bar filin nan, za su tarwatse ba kowa da za ku samu.
نعم.
Hakan ku Allah ya musu.
نعم.
Wa ma fihi, da irin abin da ke cikin Alqur'ani, min kashfi asraril munafiqina, daga irin wato tona asirin munafikai.
نعم. واليهود.
Da Yahudawa.
ومقالهم.
Da irin maganganun da suke yi.
وكذبهم.
Fi halifihim, da irin yadda suke rantsuwa, suke ƙarya a cikin rantsarantsan su.
وتقريعهم بذلك.
Da irin yadda Alqur'ani ya dinga kwankwasar su. Ka kalli sanda za ta fi yaƙin Tabuka, munafikai suke ta zuwa suke manzo Allah ƙarya, suna rantsuwa, annabi yana cewa babu komai, ku je babu komai. Saboda me? Ai rasulun bi asraril munafiqi fadihu. Duk munafincin da suka kulla suna zuwa gaban manzo Allah kamar ruwa ne a cikin tangara. Yana kallon su sai dai ya ƙyale su. Kawai ya ce wannan munafiki ne, ku ƙyale shi da aniyarsa, ya ci gaba da zama da mu a haka, dan kada a ce Muhammadu yana kashe jama'arsa. Suna tare da manzo Allah, sun zama wata kaska a jikinsa, ya kasa cire su, kuma dole a tafi da su. In za a kulle ƙofa, dole a kulle ƙofa da su. Kuma ana tashi za su je su ba da asiri, amma saboda alkunya irin ta annabi ya kasa gaya musu, haka yake ƙyale su. Ka kalli irin abin da Ubayy bin Salulin yayi wa manzon Allah. Sai da Nana Aisha ta zubar da kuka hawaye, mahaifinta ya zubar da hawaye, babarta ta zubar da hawaye, masoyanta suka zubar da hawaye. Ubayy bin Salul, amma annabi bai iya korarsa ba. Kai ko bulala ba a rawaito annabi ya masa ba. Kuma har san da ya mutu ɗansa ma ya ce manzo Allah ba ni bargonka in je a lulluɓa masa, ko Allah zai sa ya samu rahamar Ubangiji. Allah ya ce wallahi ba zan yafe masa ba. In tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfira. Na rantse in so 70 fiye da 70 zaka neman masa gafara ya Rasulullahi, wallahi ba zan gafarta masa ba. Har ya tsaya Allah ya ce manzo Allah kaka ƙara tsayawa akan irinsu. Ai kai aka taba. In an taba annabi Allah baya yafewa. Yasa ka guji taba alfarmar annabi, ka guji taba suka ga iyayen annabi ko ƴan uwan annabi ko zumrar annabi, ka kula ka kiyaye. Wa man yaqul bin nari walidun nabi fa zaka kufru bi ittifaqil mazhabi. Duk wanda zai ce maka iyayen annabi suna wani guri ba na alheri ba, to shine dan wuta. Shine dan wuta. Shiru abin da ya faru ga iyayen duk manzo Allah ya tattara kowa, kana tsaran ya kai ka aljanna, amma ya ƙyale mahaifiyarsa da mahaifinsa. Inda wanda Allah zai wa alfarma ai bai kai Abdullahi da Aminatu ba. Kai yanzu kai arziki a ce uwa da uba suna nan, suna nan a raye su kasa cin arzikinka. Shaidan ma yana sa rai ya ci arzikin annabi Muhammadu, sai Abdullahi da Amina ne kake da sa shakku a kansu.
Ko dai fasiki ne kai fajiri. Ai wanda ya san alfarmar annabi, to jakin gidan annabi ma yana da alfarma. Ya afuru ba jakin annabi alfarma gare shi. Mun faɗa a farkon karatun nan, ko fitsarin jakin annabi za a faɗa, dole musulmi mai imani ya tattara hankalinsa ya nutsu. Za a faɗi yadda jakin annabi yake fitsari, to dole ka nutsu. Bare a ce Aminatu ta ɗauko sirrin Allah, ta ɗauko hasken annabta, ta kawo duniya, Allah ya kowa alfarma ya ƙyale ta. A dai canja wata magana ba wannan ba. To da ka kun ka yadda aka sama shakku a cikin iyayen annabi ko ƴan uwan annabi, ba ruwanka. Wanda ma a kafirci ya mutu, Allah ya tabbat ya da abi lahabin wata tabbat, Allah ya tsine ya la'anta. Amma ya inganta faqad jaa fi yawmin isnain da'ima annahu yukhaffafu farhan lisururi bi ahmada. Duk ran Litinin annabi ya ce ane masa afuwa rana ba a yi masa azaba, saboda yayi farin ciki rana ɗaya da ni, kuma har ya mutu yana kina. Sai wanda ta ɗauko hasken annabi Muhammadu, inda wanda zai shiga aljanna ai bayan su yake wallahi, aljanna tasu ce. Allah ba mu albarka Amina da Abdullahi. Kuma yanzu kai inda hankali ka ce Annabi Adamu ya je gurin Amina ko ba musulma ba, ya durkusa ya gaishe ta, assalamu alayka ya rasulullahi, a gidan wa akai? Yana fa cikin ta. Annabi Adam ya zo, Shisu ya zo, Nuhu ya zo, Ibrahim ya zo, Musa da Isa duk suka zo. Wai ci Aminatu wannan ladabin. To taji imaninka, ka taji imaninka.
Na'am.
Allah babu albarka annabi.
Ka qawlihi
Kamar faɗin Allah madaukakin sarki.
Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'adhibuna Allah bima
Wa yaquluna fi anfusihim laula yu'azzibuna Allah bima naqulu.
Wa qawluhu
Da faɗin su, da faɗin Allah madaukakin sarki.
Yukhfuna fi
anfusihim ma la yubduna lak. Al-ayatu, da faɗin Allah madaukakin sarki.
Alladhina hadu
Wa min allazina hadu sama'una lil kadhibi.
Sama'una liqaumin akharin lam yatuq. Wa qawluhu
Da faɗin Allah madaukakin sarki.
Min alladhina hadu yuharrifuna al-kalima
Kalima an mawadi'ihi ila qawlihi fi din.
Wa qad qala Mubdiyan ma
Haƙiƙa ya faɗa. qaddara Allah wa taqadahu al-mu'minuna yawma badarin. Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa abinda ya kaddara ya kudirce ga mummunai a ranar yaƙin Badar shine.
Na'am.
Wa idh ya'idukum Allahu ihda ta'ifatayn annaha lakum wa tuwadduna anna ghayra dhati shawkati takunu lakum. Wannan ya faru da ayarin nan na Qurayshawa.
Na'am. Wa minhu qawluhu ta'ala Inna kafaynaka al-mustahzi'in.
Da faɗin Allah madaukakin sarki. Inna kaffaynaka almustahzi'un ya Rasulullah.
ولما نزلت بشر النبي صلى الله عليه وسلم أصحابه.
Lokacin da wannan aya ta suratul Hijr ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya fito ne wa sahabbansa bushara da cewa
بأن الله كفاه إياهم.
Kowa ya tafi, Allah ya kare duk masu min izgilin nan. Hamsatun ushribat qulubuhum da'a, mutum biyar ɗin nan da suka yi taiwa manzon Allah izgili. Manzon sallama ya fito ce ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, Allah ya ije mun sharrin su, Allah ya tafiyan mun da su har ma sun mutu, kai ku gani inda ma za a kashe su. Sai da manzo Allah ya ce a nan za a kashe Abu Jahil, a nan za a kashe Utubatu, a nan za a kashe Umayyatu. A duk inda manzon Allah ya lissafa su ko ɗan yatsan su bai ƙetare ba. Wannan gaibu ne. Gobe za a yi yaƙin, amma annabi ya ce a nan za a tsinci gawawa ne, a nan za a tsinci gawawa ne. Haka manzo Allah ya dinga gaya musu, kuma dukkanin su ba wanda ya ƙetare gurin da manzo Allah ya faɗa. Har da manzo sallama da aka gama yaƙin ya zo rijiyar Badar ya tsaya a Kalibu yana cewa ya Shaibatu, ya Utubatu, ya Abu Jahal, kun samu abin da na faɗa muku gaskiya ne. Sai na Umar ya riƙe rigar manzo Allah, ya Rasulullahi, mutanen da sun mutu an yanka su an zuba su kake magana da su? Manzo Allah ya ce wallahi kai ɗin nan da kake kusa da ni baka fi su jin abin da nake faɗa ba. Tabi sun ji suna cikin lazza da hudama da hawiya, amma an tashe su ana gaya musu kuji zancen afsahul khalqi ga annabi ne muku magana, abin da ya faɗa muku gaskiya ne.
sallallahu alaihi
Haka ya ce duk Allah ya ije mun sharrin su. Akwai wanda shi fito ma yake, da ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya dinga yin fito. Shi yasa zaka ji muna yara iyayenmu suna cewa ba kyau me Sai ya ce ba kyau fito.
Fito.
Shi fito yake, da ya yi fito sai ya dago, to ga annabi nan, sai a kyalkyale da dariya, mustahzi'in. Shikenan sai Jibril ya ɗauko garin Makka gaba ɗaya sai ya ajiye ta a gaban manzo Allah, sai ce ga wane da yake maka izgili, shine wannan? Yace eh shine, gashi can yana tafiya, shine, eh shine. Shikenan sai ya tsinko wata ganye daga cikin wuta sai ya jeho masa. Yana jewa sai zo daidai agararsa sai ya cake shi. Yana cikinsa wannan mutumin ba sai ya dinga ihu yana buga kafarsa a ƙasa, kafa ta kumbura ta yi suntum, yana buga ta ana ji ta yi damu, kafar ta fashe, ta fashe a ciki a garin jama'a kowa yana gani. A nan ya faɗi mushe saboda ya taɓa Habibullahi. Inna kafaina kal musazi'ina. Shi kuma ɗayan abinci yake haɗawa ya tara mutane a gidansa, a ƙofar gidansa da farfajiya, sai a zo a kawo abinci yana gindin wata bishiya, a ci abinci, a faɗa wa manzo Allah magana, a faɗa a yi dariya. Sai manzo Allah Jibril ya ce shi ma wancan shine, ya ce shine. Sai aka ɗauko wannan wato ainihin wannan ganye, shi ma sai ya cillo sai ya faɗa kan wannan bishiyar. Yana zaune an cika za a fara cin abinci, sai ya sosa kansa ya ji ƙaiƙayi, sai ya ƙara buga kansa, ya fara buga kan da kansa, ya rugurguza kansa a jikin bishiya.
Madalla.
Inna ka fainakal. To ko yanzu mutum ya taɓa katarnin annabi sai Allah ya tona masa asiri.
Gaskiya ne.
A ba mun yi wanda suka ce in maulidi ƙarya ne ko gaskiya ne, Allah ya bayyana da gaskiya tsakanin su da maulidi ba? Kuma Allah ya bayyana waye gaskiyar. Maulidin yana nan, suka suna nan ƙarƙashin ƙasa. Maulidin kuma yana nan yana ta cida inda ma ba a yi ƙara yi ake.
Ƙwarai kuwa.
Inna ka faina kal mustahzi'ina.
Na'am. Wa kana almustahzi'una nafaran bi Makkah.
Kaji ba waɗanda suke wa manzo Allah izgili waɗansu mutane ne tsiraru a garin Makka.
Yunfiruna an-nasa anhu.
Suna kore mutane gabarin zuwa wajen manzon Allah.
Wa yu'zunahu.
Suna cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irin su Abu Jahil.
Na'am.
Ya rasa yadda zai da annabi, sai ce to ya shirya manzon Allah walima. Shi manzon Allah an kira shi walima amsawa yake.
Sallallahu alaihi.
Shikenan sai ya tafi gidan Abu Jahil. Shi Abu Jahil yayi wani mummunan shiri. Manzon Allah ya gama shirin sa, ya gama cin walima, ya tako ya fito.
Na'am.
Sai ya ga ya ga dazzaren da ya shirya wa annabi bai faɗa ba. Ya zo ya taka ya wuce, ya to yana ta mamaki, yana zuwa gurin sai ya rabta. Ashe rami yayi a jikin gidansa, sai ya sa irin katon dadduma ko wani bargo ko wani abu sai ya lulluɓe, da niyyar annabi yana zuwa ya faɗa cikin wannan ramin. Yana faɗawa kuma ga matarsa da dutse, sai a bi shi a zuba a ciki. Shi wannan tugunyewa annabi. Manzo Allah yana zuwa ya zo ya ratsa ta gurin ya wuce. In ya taka dutse fa ladabi yake, lotsawa yake. In ya taka yashi sai a ga babu sawun nasa, sai ya ladabi ya ji kunyar annabi, ba zai bayyana da sawun annabi ba. Ya zo ya taka da duma, annabi ya wuce, ya ji aka ci walima aka fito. Ya zo har da shi aka rako manzo Allah, annabi ya taka shi ma ya ci arzikin annabi. Aka wuce, manzo Allah ya wuce, sai da ya tafi ya da yana ta mamaki, ba na ce ina gurin da aka yi rami, ko ba ta gurin kuka bi da shi ba ne ba. Zirin sai ya fada.
Madalla.
Yana fadawa yayi ihu, matar ta za ta sako, ya ce ni ne, ni ne, kai ki sako. Da aka ce to a fito da shi. Aka sa hannu, ana sa hannu za a kamo shi, sai ya daɗa yin ƙasa yake. Sai ce a ɗauko igiya, aka ɗauko igiya ana sawa yana ƙasa, tun yana hango su sai daina hango su. Wasu za a yi masa irin yadda aka yi wa Ƙaruna, za a nutsar da shi a cikin ƙasa. Sai ya ga kai wannan fa musiba ƙara, tun yana hango su ya daina hangowa. Sai ce to annajata annajata, a tafi gurin kashiful gumma, kashiful farani, ku je ku gaya masa ya zo ya cece ni. Ashe ana neman taimakon manzon Allah. Shi ya san in an je wa Allah da annabin Allah zai masa alfarmas. Wai kafiri ne fa wannan itiqadin. Ya ce je a gaya manzon Allah ga halin da nake ciki. Ana gaya sai na Rasulullahi kuma ya taho. Ya zo yana zuwa ya same shi ya ce me ya faru? Ya ce ai kaji kaji abin da ne maka. Ya ce to in na fito za ka aminta? Ya ce ba dole ba. Ba tsani ba igiya, hannu ba aikin Allah ya zara. Ya kamo shi ya fito da shi daga cikin rijiyar. Amma yana fito da shi sai ya ce haza sihirin haza. Eh, wannan sihirin ya kasaita, wannan sihirin ya kasaita. Inna kafainakal Allah ya ije wa manzon Allah.
mustahzi.
Wata rana sai da ya alƙawari bayan wannan cewa in ya ga annabi ba zai bari annabi ya sha ba. Sai ya ɗauko wani ƙaton dutse ya riƙe, yana jiran manzo Allah ya fito. Yana jiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya to. Da ya taho a guje biyo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya wurgar da dutsen ya fita a guje, sai zawayi har cikin tanadin jama'ar tasu. Sai kai ya muka ganka haka a rikice, duk ka ɓata jikinka. Yace kai bari, ya ce ai sanda na tunkare shi mucizai ne guda biyu daga daidai kafaɗarsa, ban taɓa ganin maciji mai girman wannan ba, har da gemu yana fidda wuta a bakinsa. Daga kafaɗan manzon Allah suka taso mucizan guda biyu. Imamun da Bahani sai da ya kawo wannan kisan kadu hujjatullahi alal alamin. Mucizai guda biyu da kafaɗan manzon Allah su ubanu manya ganshe ka, ya ce su na ga sun taso daga kafaɗan manzon Allah sun yo kaina. Ce ba dole in gudu ba. Inna kafainakal mustazi'ina. Wani mutum ya ci bashi, bashi iya bashi. Abu Jahil ya ci bashinsa ya ƙi ya biya shi. Ya yi Abu Jahil ya ci ya biya shi bashin nan ya ƙi. Sai wani ya ce da mutumin, je ka ka gaya wa annabi zai biya ka. Kenan sai je gaya manzo Allah, annabi ya ce to ya ce so nake ka sa shi ya biya ni, ce zo mu tafi. Ana zuwa ga jama'a ga mutane ga kowa an cika an biyo annabi, saboda an san irin yadda Abu Jahil yake kiyayya ga annabi. Haka ta gidan Abu Jahil, yana zuwa aka Allah zaka ce Muhammadu ne. Sai ya fito, yana fitowa sai ce wannan ya ce yana bin ka bashi, to ka biya shi. Yace to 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 to, sai ya dinga rawar jiki ya ɗauka ya biya shi. Manzo Allah ya taho tare da wannan suka tafi. Sai da aka zo dandala ce banza sa kare ya duk kai gurin banza kake. Aka yi masa zai ce ba ku ga abin da na gani ba ne, ba ku gani ba ne, da kun gani da ba za ku yi min wannan zargin ba. To me ka gani? Ya ce ai sanda ya zo guri na ya tsaya ya tunkare ni ya ce na biya shi, wani amalar raƙumi ne wanda in yi kukan nan sai wuta ta fito, shi ne a bayan annabi, shi na gani. Annabi yana cewa biya shi, sai raƙumi ya ce biya shi. Take sai ya nufi bara in biya shi kuɗinsa. Inna kafainakal mustahzi'ina.
مستهزئين.
Allah ya ijo manzo Allah. No.
فهلكوا.
Dukkan waɗannan sai suka halaka saboda sun yi izgili ga manzo Allah, kuma a ƙarshe Allah ya halakar da su.
نعم. وقوله
Yana daga faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu yasimuka minan nas.
والله يعصمك من الناس. نعم.
Kowa ma ya daina kare ka, kowa ma ya daina tsayawa ƙofar gidanka, kowa ya daina dakacin yadda za a yi, Allahnka ya isar maka. Je ka, Allah ya kiyaye ka ya Rasulullahi. Tawajjaha haisu shi ta fa innaka mansur. Duk inda annabi ko lailatul jinni da aka yi annabi shi kadai ya tafi. Wani arne ya ce iya wannan ayar Allah ya sauko wa manzon Allah, to ita kadai ta isa ta saka gazgata annabi. Ita kadai. Mutum ne da duk duniya ta haɗa kan shi take nema ta ga bayansa. Kwana ake zuwa har wata rana kafin ayar manzo Allah yake cewa waye zai tare ni a ƙofar gida. To sai aka samu ɗaya daga cikin manyan sahabbai, Qais bin Sa'ad, wanda ake kiransa da bodyguard ɗin annabi. Irin kafcece ne kuma ko gemu ba shi da shi. Haka yake tsaye kan kwacecen sahabi ne. Zai tsaya a gaban manzo sallama ko ya kwana a ƙofar gidan annabi. In annabi zai tafi yana tafi da shi, in annabi zai je yana tsaye da shi, haka ake. Shine ake ce masa Qais bin Sa'ad, shine bodyguard na farko da aka yi a duniya wanda yake kare manzon Allah. Manzon Allah sallama ya fito ya ce to ku tafi, Allah ya ce ya kiyaye kowa ya je gida ya kwanta. Kuma har ya bar duniya ba a samu wani ya cuce shi ba. Ba wanda ya iya kai ƙarfi ya ce ya cutar da manzo Allah. Ka duba sai na baka san za a tafi hijira ya suka riƙa da manzo Allah. Sai ya yi gaba, sai ya dawo bayan annabi, sai ya kudu, sai ya arewa, sai ya nan, haka yayi tai. Manzo Allah ce ka hau sauƙaƙa da kanka. Ya ce a'a ya Rasulullahi, in an taɓa Abubakar ni kaɗai na mutu, amma kai in an taɓa ka duniya aka taɓa. Saboda haka ba zan bar wani abu ina raye ya taɓa ka ba ya Rasulullahi. Sahabin da aka kashe shi a wajen yaƙi an datse masa makar, wato ainihin majinatarsa. Sai ya ga wani sahabi ya ɗaga masa hannu ya zo. Sai ya zo sai ya ce to zan baka wasiya, ka je ka gaya wa duk sauran sahabbai idan suna numfashi suka bari ƙaya ta soki annabi, wallahi sun yi asara. Ka gaya musu. Kawai sai ya bingire ya mutu.
Zai mutu, saƙonsa na ƙarshe yana faɗa kada sahabbai in suna numfashi su bari ƙaya ta soki annabi. Kuma haka duka suka yi, fidaka abi wa ummi, na ba da fansar uwa da uba saboda kare ka ya Rasulullahi. Haka suka dinga yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ba mu albarkar su.
فكان كذلك.
Sai ko Allah ya kiyaye manzon Allah, ya hana kowa ya taɓa manzon Allah.
على كثرة من رام ضره.
Tare da yawan wanda suke neman cutar da manzon Allah.
وقصد قتله.
Da wanda suka yi ta neman yadda za su kashe annabi sallallahu alaihi wasallama tun yana halin ƙuruciya, tun yana zanin goyo, tun ran da aka haifi annabi aka fara nuna masa kiyayya za a kashe shi. Tun ran da ya zo duniya, ranar da ya sauka gabanin asbahi, safiyar washe garin hasken ya buga duniya aka gane an yi baƙo. Suka taso cewa suna neman waye baƙon nan, wannan bai Yahuda, wannan mun sha karanta shi. In ka zo Bidaya wan Nihaya, Ibnu Kasir ya kawo kisa, in ka zo Dalailun Nubuwa ya kawo, Baihaqi ya kawo, duk sun kawo kisan ba Yahuda da ya taso yake neman inda hasken annabta ya sauka. Shiga gida, shiga gida, har ya je gidan su manzon Allah. Sai ga shi a ƙofar ɗakin na Amina, aka ɗauko masa farin jakadan Allah.
Sallallahu alaihi
Ya karɓa, ya duba, ya gani, ya ga idan, ya ga hancin, ya ga tsayuwar fuskar, ya ga ajan ainaini anjala ashkala ɗin nan, sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi san halittar Allah da babu irin ta, sallallahu alaihi wasallama. Sai ya ce kai can Qurayshawa, kai can Yahudawa, kai can Lata, kai can Uzza. Sai ce tun da suka bari aka haife shi to ƙarya su ta ƙare. Sai to bara ya fara magance musu kafin lokacin su ya zo. Sai ya sake shi. Yana sakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a zanin goyo, Allah ya ce da Jibril in ya taba kasa kai kuma na shafe ka. Manzo Allah ya dina a tafin Jibril. Eh, to aka Annabi Yusuf ma haka a cikin rijiya, bare Rasulullahi. Ko ba haka ake ba da aka jefa shi a cikin walqufi ga yabatul jubbi? Ko ba haka ake ba? Aka jefa shi, Allah ya ce da malaika Jibril sauri ka tare mushi, in ya taba ruwan rijiyar na shafe ka. Jibril ya sa masa gadon aljanna, Annabi Yusuf ya faɗa a ciki. Suka jefa Yusuf, ya ce na'am, suka ce ashe bai mutu ba. Annabin Allah Yusuf. Haka Annabi Ibrahim da aka jefa shi a majaujawa, kafin ya je wutar Allah ya tare shi, Jibril ya zo ya tare shi, har ma ya yi magana da shi. Ya ce Ibrahim, Allah ya aiko gurinka in kana da wata buƙata. Ya ce amma ilaika fala, kai dai Jibril ban da buƙata wajenka. To a gurin Allah fa sai ce ilmuhu bi hali a ganani an su'alihi. Halin da Allah ya jefa ni ya hana ni ma in tambayi Allah, ya fi ni sanin halin da nake ciki, me zan ce masa? Ai annabin Allah ne, ba daɗin Allah ne shi zai iya yin haka. Kai kuma ka zo ka ce ya rabbi ya rabbi, ka kirawo shi, shi ko ce a halin da na shiga shi ya sa ni, don haka ba buƙatar sai na kira Allah. Allah ya ce kul ya na rukuni bardan. Sai aka ce to ɗauki wato ka mai da wutar, ka ɗauki shimfiɗa aljanna ka sa masa a cikin wutar kafin ya je gurin. A majaujawa aka jefa Jibril yayi wannan. Aka zo annabi Isma'il za a yanka, hatta asiya ma wa tallafu lil jabini, aka yi masa wannan, aka ce fanshan shi da ragon aljanna aka sai Muhammadu ne Allah ba zai wa haka ba. Tare shi Jibril ya tare manzo Allah ya fita cikin bakin ciki. To tun daga wannan rana ake bakin cikin zuwan annabi. Kar ka yadda ka fada cikin wannan layi, kar ka yadda ka fada cikin wanda manzon Allah ya zo suna bakin ciki, watan annabi ya kama suna jin, kar ka yadda ka fada. Tun daga ran da aka haife shi aka fada masa wannan kiyayya. Allah ba mu albarka. Annabi.
Wal akhbaru bidhalika ma'rufatu.
Hadisai da suke bayani akan nema da Yahudawa suke ta yi su cutar da manzo Allah, to hadisai ne fa masu yawa kuma ingatattu. Malamai na hadisi da sira duk sun tabbatar da wannan. An yi haka an nuna masa kiyayya.
الفصل السابع.
Fasali na bakwai.
الإخبار عن القرون السالفة. الوجه الرابع.
Wato fuska ta huɗu,
ما أنبأ به من أخبار القرون السالفة.
Irin abin da Alƙur'ani ya ba da labari da shi daga al'ummatan da suka gabata.
والأمم البائدة
Da al'ummatan da suke sun halaka a baya.
والشرائع الداثرة.
Da shari'o'i wanda suke sun dankare.
مما كان لا يعلم منه القصة الواحدة إلا الفذ من أخبار أهل الكتاب الذي قطع عمره في تعلم ذلك.
Irin wannan mu'jiza da Allah ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ta Alƙur'ani ta ba da labari da al'ummatan da suka gabata da zamanai da aka yi a baya, kissa ce wanda a cikin mutane ba a samu wanda ya santa sai wanda ya yi gogayya da littattafan annabawan baya wanda aka yi a baya, kuma ya zama na shekararsa ta daɗe a duniya kuma yana kan wannan addinin, to shine ya san irin waɗannan labaran. Amma sai ga manzo Allah ya zo yana ba da labari da su, Adawa da Samudawa da Iramu, ko Irama zatul Imad, irin wannan alƙaryar da aka yi, wanda sai a zamanin ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai na Muawiya, ma aka gano ita Iramu ɗin nan, Iramu zatul Imad, wannan gari wanda manzo sallama ya ba da labari cewa a cikin Alƙur'ani akwai al'ummar da aka yi a cikin Alƙur'ani, ta zo ta rayu ta tafi, ba a ma ji labarinta ba sai a cikin littattafan can na baya. Sai Allah ya ba manzo sallama labari a cikin Alƙur'ani ya hai aka karanta ta. To kuma ba a gano wannan alƙaryar ba sai a zamanin Sayyidina Muawiya yana hilafa, sannan aka gano wannan alƙaryar. Wata alƙarya ce da ɗaya daga cikin wato ainihin Banu Iram ɗin ya gina ta. Wato ya ji labarin irin yadda Allah tabaraka ta'ala ya ƙirƙiri aljanna, sai ya shiri cewa shi ma bara ya ƙirƙiri aljanna. Sai ya yi aljanna da ƙoramu da fulotai da gonaki da gidaje, kuma aka tsara ta da lu'ulu'u da gwalagwalai. Sai yasa aka samo 'yan mata wanda suka fi kowanne kyau a cikin mutum mata 1000, aka ɗauki guda 100. A cikin 100n sai a ɗauki guda 10, a 10 sai a zaɓi ɗaya da tafi kyau. To an gama da waɗannan sunfin matan, sai a nemo wasu a irinsu. Haka ya tara, ya tara, sai da ya tara mataye da yawa wanda su ne wai matayen aljanna da Allah yake faɗa. Shi ma ya ga aljannarsa kuma ga wuta an haɗa ana ta yi, ya ce ai shi ma dai aljanna ce, to ga tasa aljanna. To sai wanda daga cikin sahabbai ya fita daji, sai raƙuminsa ya ɓata. Ɓatan da raƙuminsa ya yi, ya bi shi yana ta nema, yana ta nema, sai ya je wago ta alƙarya, wani ƙaton gari, ƙaton gari fa, an gina shi da lu'u-lu'u da dinare. Ya shiga ciki, ba kowa a ciki, ko tsuntsu baya rayuwa, ko tsuntsu baya rayuwa. Ya gama abin da zai ya fito, sai da ya zo, sai ya zo ya zauna yake ba sai na Mu'awiya labari, shi yau Allah ya kai shi wata alƙarya da bai taɓa ganin irin ta ba, kaza kaza. Ya gama ba Mu'awiya labari kan, sai na Mu'awiya ya ce to a je a nemo Ka'abul Akhbari. Ka'abul Ahbari yana nan bai ma sani ba, malamin Yahudawa ne, ya kuma musulunta. Sai ya kira shi ya ce ko akwai wani gari, wata alƙarya da aka taɓa gina ta da ruwan dinare? Sai ce ƙwarai, na gani a cikin littafinmu akwai wata alƙarya da za a zo a gina, ita ce Iram, wanda aka gina ta da kaza da kaza, duk ya faɗi wancan sifofin. Sannan annabi sallallahu alaihi wasallama ba zai ganta ba, Umar Abubakar ba zai ganta ba, Umaru ba zai ganta ba, Usmanu ba zai ganta ba, Aliyu ba zai ganta ba, Muawiya kai ne a lokacin ka za a gano ta. Kuma sanadin da za a gano ta, wani mutum ne raƙuminsa zai bata, in ya bata zai tafi neman sa, in ya tafi neman sa zai ga wannan alƙaryar, kuma zai dawo kana zaune a fadan nan zai zo ya baka labari. Mutumin gajere ne, yana da ido ɗaya, idansa ɗaya ya mutu sai ido ɗaya yake da shi, kuma zai zo dan da zai zo da rigarsa mai kala kaza da kala kaza. Yana waiwayowa sai ga wannan mutum, ya ce ai gashi na ma wannan mutumin. Ya ce wannan gashi na, sai ce ai labarin ya kawo shi yasa aka kirawo ka.
La ilaha illallah.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق.
لم تقترب بزمان وآية تخبرنا عن المعاد وعن عاد وعن إرم.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
Eh, ya ce shi Alqur'ani bai haɗu da wancan zamanin ba, amma yana ɗaukar kai ka zamanin, ya baka labarin ma kana wa ma yakunu wa ma lam yakun. Gashi yanzu an ba da labarin duk abin da ya faru akwai a wancan littafin, kuma gashi yanzu ya tabbata. Muhammadur Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari. Haka akai sannan sai na Umar zai je buɗe Sham, an taho za a tafi buɗe Sham gaba ɗaya. Musulmai suka ga sai na Usman Umar zai je buɗe Sham, an aika musu suka ce su zo, ai sun gani ba yaƙi za a ci Sham da ita ba, sulman za a zo, saboda haka a shirye suke su zo. Sai na Umar yayi shiri, yayi ado, aka shirya dawaki, aka gyara. Sai na Umar yana fitowa, sai fito da rigarsa ya gaggiya mai faci 70, ita ce muraqa'a. Haba amirul mu'minina, yanzu duk wannan alherin da Allah ya bawa duniya, za mu je garin mutane masu arziki da ɗanyen gwal suke fenti, ka zo mana da yagaggiyar riga. Ya ce ita Allah ya bani. Ga doki ɗan dukurkushi, maimakon irin zabgegen doki da za a fara gano shi, ya ce shi Allah ya bani. Ƙarya ba ta ado. Shi kenan aka ƙyale, to shi a ƙyale kenan. Ana tafiya, sai na Umar aka je wani zango, sai suka ce to gaskiyar magana dole sai ka yi ɗaya, ko dai ka canja riga ko ka canja doki. Sai ce to riga dai ba zan canja ba, domin ba zan yi ado da abin da Allah bai bani ba. Doki kuwa wannan tun da dama akwai dawakin zage, zan ɗauka. Sai ya ɗauki doki. Sai na Umar ya ɗau doki yana ta su kwana malam. To da ma sai na Umar gwanin doki ne. Doki ya ji wato ingarma, ana tafe ana ta murna. Sai da aka zo zango, daga nan za a shiga garin, sai na Umar kawai sai ya duro daga kan doki, ya ce kuma doki na. Sai ya hau dokinsa kawai ya shiga gari. Ana shiga gari, mutanen Sham suka fito suka tsaya bakin Baitul Muqaddas suna jira. A ai in dai amirul mu'minina ne, muna nan zai zo ya same mu, ba wanda zai masa jagora in dai da gaske ne. Sai na Umar yana shigowa, ana ganin gari nan an yi ado, mutu suna oh, yanzu dan Allah ku dubi wannan da ya gaggiyar rigar nan, a ce wai shine shugaban mu na duk suturar nan da Allah ya musulunci kaza kaza. Sai na Umar da bai ji ba, ya tsaya yana shigowa garin ya ja linzami ya tsaya, ka annahu yuha ilayhi, kai ka ce wahayi yake. Umar ya duba gabas, ya duba yamma, kudu, arewa, ya gama kallon garin tsaf, kawai sai sun kwana doki mala, sai ya gaba, bai tsaya ko ina ba sai a ƙofa Baitul Muqaddas. Yana zuwa kawai ya sake likafarsa ta hagu ya fitar da ita. Suka ce maraba da amirul mu'minina, haka muka ganka a cikin Attaura, zaka zo da yagaggiyar riga mai dinki 70 da gajeren doki, zaka fara sauka da kafar hagu, haka da ka zo da wata sifa ba wannan ba sai in fada ku da yaki. So Qur'ani zancen Allah ne, kuma mu'jizar manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam, ba ta tsufa, kullun sabo ne. Kuma duk labarin komai ma farradna fil kitabi min shan yana ciki, komai yana ciki. Sai na da ce wallahi in raƙumi na ya bata, in na duba Alqur'ani sai na gan shi, ba zan tambayi kowa ba. Yanzu a ce raƙumi na ya bata, in na buɗe Qur'ani zan gano gurin. Sai na Ali haka, sai na Ali ya ce Allah ba mu albarka. To Allah ne ba mu arziki, amma sanin sa ne ba mu ake ta wasa da shi, har ake ganin ma ana da wani abu da ya kai shi ko ya fi shi. Ba mu da kama Alqur'ani. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Yana ganin sai mu tsaya a nan ko ka sai ma dawo farkon babin insha Allah, sun da lokacin ya cika. Allah ba mu albarkan manzo Allah. Allah ya ƙara mana san annabi. Allah ya cika zuciyarmu da ganin girman manzo Allah. Allah ya jarrabe mu da san annabi. Allah ya mana arzikin ganin annabi, ya mana arzikin ziyarar annabi, ya mana arzikin soyayyar manzon Allah. Allah ya cika zuciyarmu da yaƙini da manzon Allah. Allah ya saka magabatan mu da alkhairi. Sai Allah ya ƙara masa lafiya. Ɗan uwa Allah ya ƙara albarka. Allah ya sa mana albarka. Allah ya